Kamar yadda muka ce, ƙididdiga ta nuna sama da kashi 90 na abincin da ake amfani da su kusan abinci ne da an sarrafa su, an zuba su a mazubi iri-iri, wasu a leda, wasu a takarda, wasu a kwali, wasu a gwangwani, wasu a kwalba hakanan. To akan yi rubutu da yawa a ciki, tun daga kan ƙanana, ranar lalacewa, expiry date misali, abinci wanda zai nuna abinci ya lalace, bai kamata amfani da shi ba. Akwai kuma abin da ake kira kamar best before, wanda zai nuna abinci ya kusan lalacewa amma za a iya amfani da shi misali, ko ya lalace amma dai wannan za a iya amfani da shi. To da kuma wasu abubuwan da suke kai tsaye suke da alaƙa da lafiyarmu da wannan. Mun ɗauko bayanai da yawa. Yau insha Allahu za mu kalli dangin maiƙo da ake rubuta a cikin sarrafaffen abinci. Kusan dangin maiƙo da ake rubuta a cikin abincin da ake sarrafa sun kashi kashi huɗu. Akwai abin da ake kira saturated fat. In dai kana karanta duk abin da yake da maiƙo, kana karanta wanda za ga an rubuta adadin saturated fat. Akwai abin da ake kira unsaturated fat, akwai abin da ake kira trans fat, sannan akwai abin da ake kira cholesterol. Wannan abubuwan guda huɗu su ne dangin maiƙo da zaka dinga cin karo da su a duk wani abu na musamman wanda yake da mai. Ka ɗauka mai a bota, a irin su mayonnaise wanda ake zubawa a cikin kamar misali kwaɗo irin na latas ko na kabeji da ake yi a gida misali, da dai sauran su noodles da sauran abubuwa dai da muke amfani da su a gida haka nan. To me suke nufi? Daki-daki za mu ɗauke su. Shi saturated fat, yadda ake gane shi shine a maiƙo ne wanda a karan kanshi in ka ajiye shi to zai daskare, yana daskarewa da kanshi, kamar ka ce mai ne mai yin bacci. Duk man da yake ɗauke da wannan saturated fatty acid ɗin nan, to za ga in aka bar shi a karan kanshi yana yin bacci. Ko da misali gari bai yi sanyi sosai ba, to za ga zai iya yin bacci, daskararre ne. To ne su ake kira saturated fat. Kuma akan rubuta adadin su ne saboda ana guiding ɗin, kamar ana nuna ma akwai wanda ba a cika son su ci abincin da yake ɗauke da saturated fat ɗin da yawa ba, kamar misali masu hawan jini na farko, wa'inda suke da kamar ƙiba da ta wuce kima misali, abin da ake kira obesity ko overweight misali. Nauyinsu, in ka ɗauki nauyinsu da tsayinsu ya yi yawa misali, ko kuma ka ce nauyinsu ya matsayinsa yawa. Akwai abin da ake kira BMI da shi ake quantifying a gane mutum yana da obesity ko bai da shi. Wannan gaba cikin shirinmu na gaba insha Allah za a yi bayani daki daki misali. To su saturated fat ɗin nan, kamar yadda ce, mai ne wanda suke in ka bar su ma za ga sun daskare misali, suna daskarewa da kansu. Kamar ka ɗauki man palm kernel oil, abin da kira man ɗan kwakwa, manja, shi karan kanshi za ga yana ɗan daskarewa da kansu. Wa'annan suna ɗauke da saturated fat sosai. To don haka wanda suke da irin wannan mayukan, to da masu hawan jini da masu ƙiba da ta wuce kima, obesity kenan, ko kuma wanda a ayyukan da suke yi ba sa motsa jikinsu sosai, abinda ake kira kamar misali da suke expending in energy, suna wannan mayukan za su dan ba da energy ne, su ma suna ba da kuzari. To kuma kai ba ka motsa, balantana ka kona wannan kuzarin da zaka samu. To mun yi bayani a baya muka ce wannan za a tattare shi ne a mai da shi mai a jikinka, sai ya dinga zama kitse, ka dinga kiba misali. To in ba ka motsa jiki, abin da ake kira kamar sedentary lifestyle kenan, to lallai duk abincin da ke ɗauke da saturated fat dole ka ƙaurace masa. Idan ba ƙaurace ba kuwa, abin da zai faru shine daga wannan zaka tafi obesity din, zaka tafi kiba, zaka fara samun kiba, overweight, sannan ka tafi obesity, kiban ka ta wuce kima. Sannan mafi yawanci kun baka raba su da hawan jini, cutuka na zuciya da ko kuma a cutan siga. To yana cikin dalilin da yasa ake rubutawa wannan saturated fat din ake rubuta. To don haka kai kana da wannan sai kai ƙoƙari kaurace ma. Amma mutumin da yake lafiya lau bai da wannan, to ba a ce ba ruwan shi da wannan din. Then akwai unsaturated fat. Akan rubuta unsaturated fat, wani lokaci yakan zo da kalma ta PUFA, abinda ake kiran PUFA, poly unsaturated fatty acid. Mafiyanci kamfanika ma na mai suna amfani da shi wannan kamar a matsayin abu na tallatawa haka nan, tallata man su misali. PUFA shine poly unsaturated, ai yana ɗauke da unsaturated fatty acid din da yawa. Sabanin shi wanda muka yi bayani saturated fat a baya, shi unsaturated fatty acid mai ne wanda kamar za ka iya cewa tsinkakke ne. Yanzu ka ɗauki man zaitun, akwai man da duk sanyi za ga ba zai kwanta ba, baya bacci kenan. Duk sanyi za ga ba zai bacci ba.
Ba zai yi bacci ba, sai dai kila in ban hana in kasa cikin refrigerator, cikin fridge ko wani abu da sanyin shi, ka reducing din temperature sosai ba, sannan zai sanyi. Amma ba haka ba, baya sanyi. To shine mai mai lafiya kuma. Dan haka shi yasa ake amfani da shi wajen tallata mai. Za ga sukan rubuta a jikin gwangwanin duk wani abu da yake da mai, ko gwangwani ne, ko roba ne, ko jarka ne, ko wanda za ga ana rubuta contain PUFA. Wannan poly ai yana ɗauke da unsaturated fatty acid din kenan, yana ɗauke da man da baya bacci. Kuma wannan shine lafiya ga wanda suke da cutan jini, hawan jini, ko kuma cutuka da suke da alaka da jijiyoyin jini ko kuma zuciya, ko kuma suke da ƙiba da ta wuce kima, misali ko obesity ko overweight, ko kuma ba sa ayyukan motsi. To wannan shi ake kira da unsaturated shi fatty acid, wato man da baya tsinkewa kenan. Sabanin saturated fat a baya da muka magana, shi ne muka ce man da yake tsinkakke kai, man da yake tsinka shine unsaturated fat. Shi kuma wanda yake daskarewa shine saturated fat. Za mu gan shi ake samu kamar misali a mai na kitse na dabbobi, wannan saturated fat kenan, da kuma wasu su mafi saturated fat ɗin an fa samun su a mai da suke zuwa daga jikin dabbobi, amma akan samu wasu a jikin mai na tsirrai kuma, kamar misali na ba da misali da manja da man dan manja ma, palm kernel oil, da wasu manja, wasu mayan da zaga suna wannan. Kuma adadin unsaturated fatty acid ko saturated fatty acid da yake cikin mai, adadin yadda mai zai yi bacci. Idan mai na ɗauke da saturated fatty acid sosai a cikinsa, to za ga yana saurin bacci. Idan kuma unsaturated fatty acid din ya fi yawa a jikinsa, za ga baya bacci kwata-kwata. To za a iya samun a cikin mai a samu mixture, a samu kamar misali da wancan din da wannan duk suna cikin mai misali. To adadin shi zai nuna a ina aka fi rinjaya, misali ya zama saturated fat ko kuma unsaturated fat. Then akwai abu na uku da ake kira trans fat. Shi kuma trans fat wani nau'in mai ne kaman saturated fat ne, amma asalin shi unsaturated fat ne. Mai ne da yake tsinkakke, sai aka a kamfani sai aka sarrafa shi, aka yi wani abu da shi. Akwai abin da ake kira hydrogenation a kamfani, sai aka je aka ƙara mai wasu abubuwa don haka sai ya daskare. Asalin shi tsinkakken mai ne, ka ce kamar man zaitun ne. To da aka je aka yi mai sarrafa shi a kamfani, sai ya daskare ya zama kamar bota. Daman ta haka ake yin bota, da bota su mai wannan, da bota da majirin musamman, hanyoyin da ake yin su kenan. Da duk wanda daskararren mai da muka gani wanda ake saiwa a cikin roba ko wannan, haka ake aiki wannan. So su trans fat ɗin nan su ma mai ne wanda ake so inda hali wanda yake da hawan jini ya dinga ƙaurace ma wayannan man, wanda yake da hawan jini ko cututtuka da suka shafi zuciya, ko wanda suke da ƙiba da ta wuce kima, misali overweight ko obesity, ko kuma wanda baya motsa jikinsa sosai, akan so ya ƙore masu wannan trans fat ɗin. Sai mutum ya lura da yawa za ga wasu man, nakan ga wasu nau'ukan bota a kasuwa, ba sai na kama sunan kamfani ba, sai ga zai in suka sai su rubuta zero trans fat, sai an rasa to ya aka yi suka yi shi ya zama ba trans fat ɗin. Wanda iya sani na dai babu duk wani wannan bota za a yi, to lallai zai na ɗauke da wannan sinadarin trans fat ɗin. Then na ukun, na hudun su shine kuma na ƙarshen mayamai da suke zuwa a cikin abubuwan mai ko madara ko wani abu da muke, akwai cholesterol. Cholesterol wani daskararren mai ne. Wa'ancan mayaman da muka yi bayani a baya, trans fat, unsaturated fat, saturated fat, duk jiki zai amfani da su wajen samar da kuzari. Za a iya amfani da su wajen samar da kuzari, kuma suna taimaka ma jiki. Yadda muka zo su shirkan na gaba za mu yi bayani akan maiƙo mai amfanin shi a jikin mutum insha Allah, yadda yake taimaka mutum. To akwai cholesterol, shi cholesterol ba a iya amfani da shi wajen samar da kuzari. To jama'a, ana nuna mun lokaci ya na hararan mu, insha Allahu a nan za mu dakata. A shirinmu na gaba za mu ɗaura insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.